Bismillahir
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sallallahu alaihi nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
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 To, muna ƙara godiya ga Allah.
Shehu ya ce muna ƙara godiya ga Allah.
Madaukakin sarki.
Maɗaukakin sarki.
Kuma muna yabo da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna yabo da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna neman yarda ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
Kuma muna neman yarda ga waliyan Allah ga baki ɗaya.
To jama'a, wannan gari na Gadambe.
Jama'a, Shehu ce jama'a wanga gari na Gadambe.
Muna isar da gaisuwar mu gare ku gaba ɗaya.
Shehu na isar da gaisuwar su gare ku ga baki ɗaya.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa.
Kuma muna kuma godiya ga Allah.
Shehu ya ce kuma muna godiya ga Allah.
Da ya kaddara wannan saduwa tamu.
Da ya kaddara wa saduwa tamu.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci.
Kuma ko da ma dukkaninmu.
Ko da ma dukkaninmu.
Mun san kowane abu da ka faruwa.
Mun san kowane abu daga faruwa.
To tsari ne na Allah.
Tsari ne na Allah.
Wanda ya riga ya tsara shi tun fil azal.
Wanda ya riga ya tsara shi tun fil azal.
To muna gode ma Allah da ya haɗa mu akan abubuwa daban-daban.
Shehu ya ce muna gode ma Allah da ya haɗa mu akan abubuwa daban-daban.
Akan addinin musulunci.
Akan addinin musulunci.
Saboda shi.
Saboda shi.
Mun zama abu guda a ciki.
Mun zama abu guda a ciki.
Kuma Allah ya haɗa mu a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma Allah ya haɗa mu a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda ita.
Saboda ita.
Mun ka zama abu guda kuma.
Mun ka zama abu guda kuma.
To saboda haka.
Saboda haka.
Waɗannan abubuwa.
Wa'annan abubuwan.
Waɗanga alaƙoƙi.
Wa'anga alaƙoƙin.
To duk wanda ya same su.
Duk wanda ya same su.
Kuma ya riƙe su tsakani da Allah.
Kuma ya riƙe su tsakani da Allah.
To sun isa su zama musu tsira.
To sun isa su zama masu tsira.
Nan duniya.
Nan duniya.
Da kuma lahira.
Da kuma lahira.
To alhamdulillahi.
To alhamdulillahi.
Kuma muna cike da murna da farin ciki sosai.
Shehu ya ce kuma muna cike da murna da farin ciki sosai.
Saboda irin bayanin da Malam Ziyanu ya kai muna.
Saboda irin bayanin da Malam Ziyanu shi wa Shehu.
Game da irin himma da kuma ƙoƙarin da wannan jama'a wannan zawiya suka yi.
Da irin himma da ƙoƙarin da irin jama'a wa zawiya suke yi.
Kuma ya yi muna bishara.
Kuma ya yi bushara ga Shehu.
Akan cewa.
Akan cewa.
A jama'a da dama daga cikin wannan zawiya.
Jama'a da dama daga cikin wagga zawiyar.
Sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma wasu ma duk har ya ba su niyoyi.
Wasu ma har ya ba su niyoyi.
Waɗanda Shehu ka ba mutane.
Waɗanda Shehu ga ba mutane.
A na niyyar karatun lazimin wazifa. Lazimi da wazifa.
Na niyyar karatun lazimi da wazifa.
Da kuma zikirin juma'a.
Da kuma zikirin juma'a.
To waɗannan abubuwa.
To waɗannan abubuwa.
Ana son duk wanda ya fuskanci wannan tahiya.
Ana son duk wanda ya fuskanci wannan tafiyar.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
To ya yi ta.
To shi yi ta.
Bisa ga yadda Shehu Tijjani ya tsara ta.
Bisa ga yadda Shehu Tijjani ya tsara ta.
Kamar yadda mun ka sani.
Kamar yadda mun ka sani.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Ana cewa ɗariƙar Tijjaniya.
Ana cewa ɗariƙar Tijjaniya.
Amma haƙiƙanin ɗariƙar.
Amma haƙiƙanin ɗariƙar.
To ta Muhammadiyya ce.
To ta Muhammadiyya ce.
Ma'ana ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana ta manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya laƙana ma Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya.
Shi ya laƙana ma Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya.
Kenan ko Shehu Tijjani.
Kenan ko Shehu Tijjani.
Manzon Allah ya bashi.
Manzon Allah ya bashi.
Ashe shi ma kenan ba tashi ce ba.
Ashe shi ma ba tashi ce ba.
Ta manzon Allah ce.
Ta manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka.
Saboda haka.
Abubuwan da aka yi cikinta.
Shehu ya ce abubuwan da aka yi cikinta.
Wanda ya shahi lazimi.
Wanda ya shahi lazimi.
A yi istighfari.
A yi istighfari.
100 da sahe.
100 da safe.
100 salatul fati, 100 halla 100.
Salatul fatihi 100, hailala 100.
Haka nan kuma a yi da marice.
Haka nan kuma a yi da maricin la'asar.
To ana yin su ne ashe bisa ga izinin manzon Allah.
Shehu ya ce to ashe ko ana yin su na bisa ga izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma waɗanga abubuwa duk.
Kuma waɗanga abubuwa duk.
Allah ya umarni da a yi su.
Allah ya yi umarni da a yi su.
Cikin Ƙur'ani.
A cikin Ƙur'ani.
Kaga ashe yin su.
Kaga ashe yin su.
Wajibi ne ma.
Wajibi ne ma.
Ga kowane musulmi.
Kowane musulmi.
Ga kowane musulmi.
Ga kowane musulmi.
Saboda shi da istighfari.
Saboda shi da istighfari.
Ai duk ma musulmin da bai istighfari.
Ai duk ma musulmin da bai istighfari.
To kusan kamar ma a ce halaka za ta tabbata gare shi.
Kusan ma a ce halaka za ta tabbata gare shi.
Saboda.
Saboda
Allah ya umarni da a rinka yin istighfari gare shi.
Allah ya yi umarni a riƙe istighfari gare shi.
Allah ya ce wastaghfirullah.
Allah ya ce wastaghfirullah.
Wurare daban-daban cikin Qur'ani.
Wurare daban-daban cikin Alƙur'ani.
Ku rinka yin istighfari zuwa ga Allah.
Ku yin istighfari zuwa ga Allah.
Kuma Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum.
Kuma Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum.
Innahu kana ghaffara.
Innahu kana ghaffara.
Allah ya ce ka ce musu ku rinka yin istighfarin ubangijinku.
Allah ya ce ka ce musu rinka yin istighfarin ubangijinsu.
Saboda shi mai yawan gafara ne.
Saboda shi Mai yawan gafara ne.
Kaga kai ma mai yawan laifi kake.
Kaga kuma kai ma mai yawan laifi kake.
To sai Allah ya sai ka samu arziki.
Sai ka samu arziki.
Shi ko Allah mai yawan gafara ne.
Shi kuma Allah mai yawan gafara ne.
To sai an ga wanda ya wani ko?
To sai an ga wanda ya wani kenan ko?
Shin kai kai yawan laifi?
Shin kai ka yawan laifi?
Ko Allah ya yawan gafara?
Ko Allah ya yawan gafara?
Kaga ai mun san babu wanda ka iya kai ga Allah.
To kaga mun san babu wanda ka iya kaiwa ga Allah.
Haka nan salatin da muka yi.
Haka nan salatin da muka yi.
A shi ma Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu
Shi ma Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu Sallu alaihi.
yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Allah ya ce ya ku wanda sun kai imani
Allah ya ce ya ku wanda sun kai imani Ku yi salati ga manzon Allah.
ku yi salati ga manzon Allah. To shine muka yi cikin lazimin mu.
To shine muke yi cikin Lazimin mu.
Lazimin mu. Kuma ita kuma hailala shine ma'ana a zikirin Allah.
Ita kuma hailala Shine ma'ana zikirin Allah.
Allah ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna.
Allah ya ce wazkurullaha kasiran La'allakum tuflihun.
Ku yi zikirin Allah.
Ku yi zikirin Allah.
Allah ku rinka ambaton sunan Allah zai yawa don ku samu babban rabo.
Ku rinka ambaton sunan Allah zai yawa Don ku samu babban rabo.
Ashe waɗanga ayyuka su ne muka yi ko?
To ashe waɗanga ayyuka suna muka yi.
Kuma ga sunan akwai su bisa ga umarnin Allah.
Kuma ga suna akwai su bisa ga umarnin Allah A cikin Qur'ani mai girma.
a cikin Qur'ani mai girma. To amma gashi muna yin lazimin sahe.
To amma Gashi muna yin lazumin safe.
Kuma mu zo mu yi lazimi da maraice.
Kuma mu zo mu yi lazumi da maraice.
Kaga sai a ce a
Kaga sai a ce a'a.
To ai Allah ya ce dai mu yi.
To ai Allah da ya ce mu yi.
Amma shin cewa a yi da sahe?
Shin cewa ya yi da sahe?
Kuma a yi da maraice?
A kuma a yi da maraice?
Ko dai wata bid'a ta kun ka kawo mutane?
Ko ta bid'a ta kun ga mutane?
Kaga wani yana iya wannan tambaya.
Kaga wannan irin wannan tambayar.
A to kuma shi ma
To kuma shi ma ya yi umarni
Allah ya umarni mu yi zikirin shi
mu yi zikirin shi
a bisa ga wagga siffa da muka yi.
Bisa ga wagga siffa da muka yi.
Tun daga kun ga da in mutum zai lazimi da safe,
Kun ga da in mutum zai yi lazimi da safe, Ai shi ɗaya yakan yi abun shi.
ai shi ɗaya kan abun shi ko? Kuma in zai yin shi, bai bayyana.
Kuma in zai yi shi, Bai bayyanawa.
Cikin zuciya ya kai ko?
Cikin zuciya yake yi.
Kuma yana yin haka nan da safe,
Kuma yana yin haka nan da safe, Kuma yana yin haka nan da maraice.
kuma yana yin haka nan da maraice. Duk ɗan ɗariƙa ba haka nan yake yi ba?
Duk ɗan ɗariƙa ba haka nan yake yi ba?
To shi ma haka Allah ya ce mu yi.
To shi ma haka Allah ya ce mu yi.
Allah ya ce wazkur rabbaka
Allah ya ce wazkur rabbuka fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa min al-dul
fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa dunal jahri min al-qawli wa dunal min al-qawli bil guduwi wal asal wala takun min al-ghafilin.
wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal Wala takun min al-ghafilin.
To Allah ya ce cikin wata aya,
Allah ya ce cikin wata aya,
kai zikirin ubangijinka
kai zikirin ubangijinka
fi nafsika, Allah ya ce cikin ranka.
Allah ya ce fi nafsika, cikin ranka.
Ma'ana ba tare da ka bayyana ba.
Ma'ana ba tare da ka bayyana ba.
Kuma kana yin haka nan kana mai kaskantar da kai.
Kuma kana yin haka nan kana mai kaskantar da kai.
Da kuma jin tsoron Allah.
Da kuma jin tsoron Allah.
Kuma Allah ya ce wa dunal jahri min alqawli.
Kuma Allah ya ce wa dunal jahri min alqawli.
Ba tare da ka bayyana lafazin abin da ka karanta ba.
Ba tare da ka bayyana lafazin abin da kake karantawa ba.
To Allah ya ce ka yi haka nan bil guduwi da sahi ko da asuba wal asal da kuma marece.
Allah ya ce ka yi haka nan bil guduwi da safe ko da asuba wal asal Da kuma marece.
To kaga ba haka muka yi ba?
Kaga ba haka muke yi ba?
To amma kuma Allah ya ce wala takun minal gafilin.
Amma kuma Allah ya ce wala takun minal gafilina.
To kada ka kasance cikin rafkananni.
Kada ka kasance cikin rafkananni.
Kaga wanda an rafkananni
Kaga wanda an rafkananni
shine wanda ka mancewa da zikirin Allah gaba ɗaya.
Shine wanda ga manciya da zikirin Allah gaba ɗaya.
To in mutum bai anshi ɗariƙa ba,
To in mutum bai amshi ɗariƙa ba,
to yana da wuya Ya tsare yin waɗanga lazumman.
To fa shina da wuya. Ya tsare waɗanga lazumman.
Da sahe da marece.
Da sahe da marece.
Kuma ba tare da ya bari ba.
Kuma ba tare da ya bari ba.
In baka anshi ɗariƙa ba.
In baka amshi ɗariƙa ba.
Daga uzuri ya gitto maka da sahe.
Daga uzuri ya gitto maka da sahe.
Ko da marece.
Ko da marece.
Shikenan sai ka ce kai to ai uzuri ya gitta, bari sai gobe.
Shikenan sai ka ce ai uzuri ya gitta, bari sai gobe.
Ka tsallake ko?
Kaga ka tsallake wannan.
Ko da marece sai ka fasa.
Ko da da marece na kuma ka fasa.
To amma wanda ya anshi ɗariƙa.
To amma wanda ya amshi ɗariƙa.
Allah zai taimake shi ya tsare.
Allah zai taimake shi ya tsare.
Sannan kuma ko da uzuri ya gitto ya faɗi bai yi ba.
Sannan ko da uzuri ya gitto bai yi ba.
To zai ranka.
To zai ranka.
Kaga.
Kaga.
Ba a samu rabkana ba.
Ba a samu rabkana ba.
A cikin zikirin Allah nan nashi.
A cikin zikirin Allah nan nashi.
To wagga ni'ima ce da Allah ya muna.
Shehu ya ce to wagga ni'ima ce.
Da Allah ya muna.
Da Allah ya yi muna.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma mun san falalar yawan zikirin Allah ko?
Shehu ya ce kuma mun san falalar zikirin Allah.
Saboda Allah ya ce fazkuruni azkurkum.
Saboda Allah ya ce fazkuruni azkurkum.
Ku ambace ni.
Ku ambace ni.
Ko ku yi zikirina.
Ko ku yi zikirina.
Ko ku tuna da ni.
Ko ku tuna da ni.
Azkurukum.
Azkurukum.
Ni ma sai in ambace ku.
Ni ma sai in ambace ku.
To kaga ashe yau a ce ka samu abin da za ka yi.
Ashe yau a ce ka samu abin da za ka yi.
Wanda Allah zai ambace ka da kanshi.
Wanda Allah zai ambace ka da kanshi.
Kaga wannan babbar falala ce.
Kaga wannan babbar falala ce.
To duk wanda ya tsare ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda ya tsare ɗariƙar Tijjaniya.
Shi ma yana cikin wannan alheri.
Shi ma yana cikin wannan alkhairi.
To saboda haka.
Saboda haka.
Wanga kaɗan ba ma to kaɗan ne zai za a cewa.
Shehu ya ce wanga kaɗan ne za a cewa.
Daga cikin falalar ɗariƙar Tijjaniya.
Daga cikin falalar ɗariƙar Tijjaniya.
Wadda muke a kanta.
Da muke a kanta.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai mu ƙara gode ma Allah akan haka nan.
Sai mu ƙara gode ma Allah akan haka nan.
To dubbancin waɗanga fallolin na zahiri.
Shehu ya ce dubbancin waɗanga falalolin na zahiri.
Waɗanda suke bayyane cikin Ƙur'ani.
Waɗanda suke bayyane cikin Ƙur'ani.
Akwai kuma na baɗini.
Akwai kuma na baɗini.
Waɗanda Shehu Tijjani.
Waɗanda Shehu Tijjani.
Wanda manzo Allah ya ma Shehu Tijjani bushara da su.
Manzo Allah ya wa Shehu Tijjani bushara da su.
Musamman manya daga cikinsu.
Musamman manya daga cikinsu.
Shine.
Shine.
Manzo Allah ya ma Shehu Tijjani bushara.
Manzo Allah ya ma Shehu Tijjani bushara.
Duk wanda ya tsare ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Duk wanda ya tsare ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Kaga na farko dai ya gasgata.
Kaga dai na farko Ya gaskantar da manzon Allah.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zai samu gafara.
To zai samu gafara.
Allah zai gafarta mai duk kurakuran shi.
Allah zai gafarta mishi duk kurakuran shi.
Sannan zai mutu da imani.
Sannan zai mutu da imani.
Wannan ba ƙaramin abu ne ba.
Shehu ya ce wannan ba ƙaramin abu ne.
Inda mutum ya san girman ko kuma wahalar mutum ya samu wannan nasara ya mutu da imani.
Inda mutum ya san girman wannan wahalar ya har ya samu ya mutu da imani.
To da duk abin da an ce ma gashi za ka riƙa shi.
To da duk abin da aka ce ma gashi za ka riƙa shi.
Ka samu gamawa da imani.
Ka samu gamawa da imani.
To da mutum ya riƙe shi.
To da mutum ya riƙe shi.
To manzo Allah ya mashi Tijjani bishara akan haka nan.
To manzon Allah ya mashi Tijjani bushara akan haka nan.
Sannan kuma.
Sannan kuma.
Ya ce in mutum ya mutu cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Idan mutum ya mutu cikin ɗariƙar Tijjaniya.
To Allah zai sa shi aljanna.
Allah zai sa shi aljanna.
Ko da ma.
Ko da ma.
Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Allah zai sa shi aljanna.
Allah zai sa shi aljanna.
Ba tare da ya mai hisabi ba.
Ba tare da ya mai hisabi ba.
Kai dai ka san duk wanda an ka ce.
Ka san kai duk wanda an ka ce.
A ko nan duniya.
Ko nan duniya ne.
An ka ce ana bincike.
An ka ce ana bincike.
Ko da na 'yan sanda ne.
Ko da na 'yan sanda ne.
Ka san ai mutum duk ya zo sai gaba ne ya faɗi.
Ka san duk mutum ya zo wurin sai gaban shi ya faɗi.
To ina ga irin bincike wanda za a yi gaban Allah.
To ina bincike wanda za a yi gaban Allah.
Da kuma mala'iku.
Da kuma mala'iku.
Babu tashi hankalin da ke gare shi.
Babu tashin hankalin da ke gare shi.
Kuma babu abin da za a ragewa.
Kuma babu abin da za a ragewa.
Ko da misƙala zarratin.
Ko da misƙala zarratin ne.
Bancin kunyar da za ka yi.
Bancin kunyar da mutum zai yi.
Ta duniya da ta lahira.
Ta duniya da ta lahira.
Tunda duk ilahirin mutanen da Allah ya talitta.
Duk ilahirin mutanen da Allah ya talitta.
Da aljannu.
Da aljannu.
Da mala'iku.
Da mala'iku.
Duk suna tsaye.
Duk suna tsaye.
Gaban Allah ranar tashin kiyama.
Gaban Allah ranar tashin kiyama.
Za a yi ma hisabi.
Za a yi maka hisabi.
To kaga yanzu ko sabo kaka yi.
Kaga yanzu ko sabo haka yi.
Sai ka ɓoye.
Sai ka ɓoye.
Don kana jin kunya ka aga kana yin shi.
Don kana jin kunya ka aga kana yin shi.
To ranar nan fa gaban kowa Allah zai bayyana shi.
To ranar nan fa gaban kowa Allah zai tona masa.
A san ko akwai tashin hankali.
Ka ko san akwai tashin hankali.
To mutum Allah ya kawo mana wagga falala.
To yanzu gashi Allah ya kawo mana wagga falalar.
Wadda Allah zai Ɗauke ma wannan tashin hankalin na hisabi.
Wanda Allah zai ɗauke maka wannan tashin hankalin na hisabi.
Ba a ma sanin da kai.
Ba a ma sanin da kai.
Kuma kai ma baka ma sanin ana yi.
Kuma kai ma baka ma sanin ana hisabi.
Ba wai don kai wani ƙoƙari ba haka
Kuma ba wai dan kai wani ƙoƙari ba.
Ba wani ƙoƙari wai mun kai ba.
Ba wani har ƙoƙari mun kai ba.
Falala ce ta Allah.
Falala ce ta Allah.
To in ku ba a gane falala Allah ba,
In ko ba a gane falala Allah ba, To ana iya ƙaryata komi.
to ana iya ƙaryata komi. Amma wanda ya yarda da falala ta Allah,
Amma wanda ya yarda da falala ta Allah, ya san Allah shi na iya komi, to daga ya ji falala ta Allah, to Sai dai shi ƙoƙari shi burin Allah ya sa cikin wannan falalar.
ya san Allah yana iya komi, to daga ya ji falala ta Allah, sai dai ya yi burin Allah ya sa shi cikin ta. To haka Allah zai yi ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya.
To haka Allah zai wa ƴan ɗariƙar Tijjaniya.
Amma wanda ya mutu cikin ta,
Amma wanda ya mutu cikinta, Shi zai samu wannan falalar.
shi zai samu wannan falala. Kuma Shehu Tijjani ya ce, ba shi ɗaya ba, da ɗiyan shi, da uwayen shi, da matan shi, da sarakunan shi, duk za su samu wannan falala.
Kuma Shehu Tijjani ya ce, ba shi ɗaya ba, da ɗiyan shi, da uwayen shi, da matan shi, da sarakunan shi, Duk za su samu wannan falalar.
Kaga abin ai ya girma.
Kaga abin ko ai ya girma.
Kuma sai kai mamaki.
Kuma sai ka yi mamaki.
A ce to su fa ko da uwayen shi ba su ɗariƙa fa,
To su ko a ce ko da uwayen shi ba su ɗariƙawa, ko ɗiyan shi,
ko ɗiyan shi, amma dai in ba su inkarin ta.
Amma dai in ba su inkarin ɗariƙar.
Amma in ko suna musu,
Amma ku in suna musu ɗariƙar, To babu su babu wannan falalar.
to babu su babu wannan falala. Saboda daga an yi musu, to shikenan an yi hasara.
Saboda daga an yi musu, To shi kenan an yi hasara.
To ka diba ka gani.
To ka ba a gani.
Ya ga babban abu ne.
Ka ga babban abu ne.
Shi yasa kullum nika ba da misali
Shi yasa kullum Shehu yake ba da misali Da nan duniya.
da nan duniya. In an ka ce yau mutum ya zama gwamna,
In an ka ce yau mutum ya zama gwamna, da ɗiya ne, da mata ne, da duk wanda a ƙarƙashin shi, sai a ce daga ran nan komi gwamnati ga yi musu, da abincinsu, da suturarsu, da rashin lafiyarsu, da karatunsu, Komi da ka sani.
to da ɗiya ne, da mata ne, da duk wanda a ƙarƙashin shi, sai a ce daga ran nan komi gwamnati kai musu, da abincinsu, suturarsu, da rashin lahiyarsu, da karatunsu, komi da ka sani. Kuma su ba su yi ma gwamnati aikin komi.
Kuma su ba su wa gwamnati aikin komi.
Bati kawai suka samu.
Bati kawai sun ka samu.
Wai saboda me?
Saboda me wai?
Wai saboda albarka wai wani nasu
Saboda albarkar wani nasu Yana da girma da gwamnati.
yana da girma ga gwamnati. Har da su sai an kai musu kyauta.
Har da su sai an kai musu kyauta.
To ina ga mu da mun ka samu alƙawalin manzon Allah?
To ina ga mu Da mun ka samu alƙawalin manzon Allah.
To kai ma don an ce za a samu ga falala,
To kai ma dan an ce za a samu ga falalar, Kana mamaki?
kana mamaki? Wagga ta duniya baka karyata ta ba,
Wagga ta duniya ba ka karyata ta ba, sai ta lahira, Wadda kuma ta gaito daga manzon Allah.
sai ta lahira, wadda kuma ta hito daga manzon Allah. Mun ga ashe ba abun mamaki ne ba.
Shehu ya ce kun ga shi ba abin mamaki ne ba.
To saboda haka, ko da akan irin wanga fallolin ɗai,
Saboda haka, ko da akan irin waɗanda falalolin ɗai,
ya isa don mu kama ɗariƙa mu riƙe ta da kyau,
ya isa duk mu kama ɗariƙa mu riƙe ta da kyau,
don mu samu wannan alherin.
Don mu samu wannan alkhairi.
To ballantana falalolin, in za a zanna tun daga yanzu
To ballantana falalolin, in za a zanna tun daga yanzu har sahe, Ba za a ƙare falalolin ba.
har sahe, ba za a ƙare su ba. Don za a ko su matakai mataki mataki,
Ko su falalolin mataki mataki gare su.
Wasu ma ba su haɗuwa gaba ɗaya.
Wasu ma ba su ma faɗuwa gaba ɗaya.
Saboda Salatul Fatihi ɗaya da muka karanta,
Saboda Salatul Fatih ɗaya da muka karantawa, Shehu Tijjani ya ce Yana da martaba guda takwas.
Shehu Tijjani ya ce yana da martaba guda takwas. Kuma duk abin da ya faɗi na falalashi,
Kuma duk abin da faɗi na falalashi,
cikin martaba ta farko ɗaya ne.
Ciyaye cikin martaba ta farko ɗaya ne.
Duk sauran, ko ita ba gaba ɗaya ba, Duk sauran martabobin guda takwas,
Ko ita ma ba gaba ɗaya ba. Duk sauran martabobin guda takwas, Bai faɗi ko ƙwara ba.
bai faɗi ko ƙwara ba. Kun ga ashe abun falalolin ba 'yan ƙanana ne ba.
Kun ga ashe falalolin ba ƴan ƙanana ne ba.
Kuma duniya ba ta iya fahimtar su.
Kuma duniya ba ta iya fahimtar su.
Ba ta iya ɗaukar su.
Ba ta iya ɗaukar su.
Sai dai lahira.
Sai dai lahira.
Kaga ko yanzu kai a zanna ɗai,
Yanzu kai a zanna ɗai,
wanda ya san sirrin wayar ga da muke riƙe da ita,
wanda ya san sirrin wayar ga da muke riƙe da ita,
ya ce zai ma bayani
ya ce zai maka bayani yadda zaka yi, har kana magana, baka san hanyar da take bi ba, ta tafi duk inda kaka so duniya, har a ji ta, ko a turo ma abu, Ya shigo ciki.
yadda taka yi, har kana magana, ba a san hanyar da taka bi ba, ta tafi duk inda kaka so duniya, har a ji ta, ko a turo ma abu, ya shigo ciki. To kaga akwai wanda sun san sirrin abubuwan ko?
Kaga akwai wanda suka san sirrin abin ko?
To in sun ce su yi ma bayani, kana ganewa yanzu?
In sun ce za su yi maka bayani, kana iya ganewa?
Kaga baka ganewa.
Kaga ba ka ganewa.
Saboda ilimin ka bai kai can ba.
Saboda ilimin ka bai kai can ba.
To haka nan irin wannan falla ta Salatul Fatih
To haka nan irin wannan falala ta Salatul Fatihi da ta ɗariƙa, Ita ma Akwai wadda ba ta faɗuwa.
da ta ɗariƙa, ita ma akwai wadda ba ta faɗuwa. Saboda ilimin mu bai kai can ba.
Saboda ilimin mu bai kai can ba.
Kuma fatahin mu bai kai can ba.
Kuma fatahin mu Bai kai can ba.
Balle ko an faɗi mu gano abin da aka nufi.
Ballantana ko an faɗi mu gano abin da aka nufi.
Abin babban muradi
Shi wace da babban muradi Shine kawai mu yi imani.
shine kawai mu yi imani. Wanda ya yi imani to tabbas zai samu duk alherin da aka faɗi.
Wanda ya yi imani To zai samu duk alkhairin da ake faɗi.
To saboda haka Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Saboda haka Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Allah kuma ya ƙara mana alheri.
Kuma Allah shi ƙara mana alkhairi.
Kuma wannan zawiya taku da jama'a ku gabaki ɗaya Muna roƙon Allah.
Kuma wagga zawiya taku da jama'a ku gabaki ɗaya. Shehu na roƙon Allah.
Allah ya ƙara mana soyayya gaba ɗaya a cikin Allah.
Allah shi ƙara mana soyayya gaba ɗaya cikin Allah.
Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
Kuma Allah shi ƙara mana fatahi.
Kuma Malam Zayanu da kuke tare da shi.
Kuma Malam Zayyanu Da kuke tare da shi.
A to muna tare da Malam Zayanu.
Shehu ya ce muna tare da Malam Zayyanu.
Kuma duk abin da aka buƙata
Kuma duk abin da aka buƙata
wanda ya shahi sha'anin na harkar ɗariƙa
wanda ya shahi sha'ani na ɗariƙa
tun daga niyoyin lazimi ne
tun daga niyoyin lazumi ne
har shi salatul fatihin kanshi har jafara ta sannan har ma tarbiyya karan kanta
har shi salatul fatihin kanshi har janfara har ma tarbiyya karan kanta Duk abin da aka buƙata.
duk abin da aka buƙata. To na tabbata tunda kuna tare da Malam Zayyanu
Shehu ya ce ya tabbata tun da kuna tare da Malam Zayyanu
to abin da duk aka buƙata za a same shi.
To abin da duk aka buƙata za a same shi.
Wanda ma ya cancanta kila ya sanar da mu
Wanda ma ya cancanta ya sanar da su shehu
to duk wannan ba zai gagara ba.
Duk wannan ba zai gagara ba.
Insha Allah.
Insha Allah.
To saboda haka akwai salatul qudusiyya.
To saboda haka Akwai salatul qudusiyya.
Shi ma salati ne babba.
Shi ma salati ne babba.
Wanda yake wanga salatul fatihi da muka magana akan shi
Wanda yake wanga salatul fatih da muke magana akan shi
to salati ne wanda yake
to salati na wanda yake yana cikin manyan salatoci Wanda babu irinsu.
yana cikin manyan salatoci wanda wanda babu irin su. To sai salatul qudusiyya.
To sai salatul qudusiyya.
Shi ma yana da kyau duk mai salatul fatihi
Shi ma yana da kyau duk mai salatul fatihi shi ma shi yi ƙoƙari Ya samu salatul qudusiyya.
shi ma ya yi ƙoƙari ya samu salatul qudusiyya. Saboda shi falalar shi ta hada har salatul fatihi gaba ɗaya.
Saboda shi falalar shi ta haɗa har salatul fatihi ɗin.
Kuma wanga zamani da muke ciki
Kuma wanga zamanin da muke ciki
Allah ya bayyanar da sirrin shi.
Allah ya bayyana da sirrin shi.
Kuma salati ne wanda yake
Kuma salati ne wanda yake Kowa shi na iya yin shi.
kowa yana iya yin shi. To saboda haka na san dai kila ban son a ce duk jama'ar da annan suna da shi.
Saboda haka Shehu ya ce ya san dai ba a cewa duk jama'ar da Allah suna da shi.
Amma za mu bar ma Malam Zayanu shi.
Amma za a bar wa Malam Zayanu shi.
Duk wanda ka buƙata wannan salatin.
Duk wanda ka buƙatar wannan salatin.
Ballantana ma Ya kamata ma kowa a ce na da shi.
Ya kamata ma a ce kowa shi na da shi.
Saboda irin fallar da a cikin shi.
Saboda irin falalar da a cikin shi.
Kuma ana karanta shi adadi mai sauƙi.
Kuma ana karanta shi adadi mai sauƙi.
Kuma za a samu dukkanin fallar shi insha Allah.
Kuma duk za a samu dukkanin falala ta insha Allah.
A taƙaice dai wanga salatul qudusiyya.
A taƙaice dai shi wanga salatul qudusiyya.
To shi a tsarabar da mun ka zo muku da ita.
To shi asrabar da shehu ya taho muku da ita.
Wanda kuma na tabbata duk wanda ya yi shi to zai samu wannan fallata shi insha Allah.
Wanda kuma shehu ya tabbata duk wanda ya yi shi zai samu wannan falala ta shi Insha Allah.
To saboda haka
To saboda haka
kamar yadda dai mun ka ce
kamar yadda shehu ya ce
ga dai Malam Zayanu nan.
Ga dai Malam Ziyanu nan.
Kuma insha Allah na san duk abin da aka buƙata
Kuma insha Allah shehu ya san duk abin da ake buƙata.
In an ka tunda ana tare da Malam Zayanu ba za a rasa shi ba.
Tunda ana tare da Malam Ziyanu ba za a rasa shi ba.
To muna roƙon Allah Allah ya ƙara muna da ku gaba ki ɗaya haɗin kai
To shehu na roƙon Allah Allah ya ƙara muna da mu da ku duka haɗin kai da kuma fahimtar juna kuma da kuma zama abu guda ga baki ɗai a cikin wannan tafiya tamu ta Allah.
da kuma fahimtar juna da kuma zama abu guda gaba ki ɗaya a cikin wannan tahiya ta mu ta Allah. Kuma lalle tabbas cikin wagga tahiya ta ɗariƙar Tijjaniya da faila da sirrin faila to makasudi guda ne.
Kuma lalle tabbas cikin wagga tafiyar ta ɗariƙar Tijjaniya da faila da sirrin faila To makasudi guda ne.
Allah kawai an ka nuha.
Allah kawai an ka nuha.
Babu wani abu cikin ta in ba Allah ba.
Babu wani abu cikin ta In ba Allah ba.
Ko kuma insha Allah mun tabbata Allah zai taimake mu.
Ko kuma insha Allah Shehu ce insha Allah Allah zai taimake mu.
Kuma yadda mun ka zama abu guda nan duniya
Kuma yadda mun ka zama abu guda nan duniya kuma haka za mu tabbata har lahira Insha Allah.
kuma haka za mu tabbata har lahira insha Allah. Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alheri.
Mun gode ƙwarai da irin tarbon da aka yi mana
Shehu na gode, Shehu ya gode ƙwarai da irin tarban da kun kai mai.
da kuma irin soyayyar da kuka gwada mana.
Da kuma irin soyayya da kuka gwada wa shehu.
To Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ƙara mana fatahi gaba ɗaya.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
To
Da aka hannu ɗin kidnapping nan garin ga.
ina Allah.
Sun hito daga An ka tare motar shi.
Wannan wuri.
Ana buƙatar addu'a.
Sha sha.
Cikin addu'a da za a yi.
To Allah ya sauka. To Wanda an ce kuma yana hannun masu satan mutane.
Allah ya sauka. Kuma wanda an ka ce yana hannun masu satan mutane.
To muna roƙon Allah.
Shehu na roƙon Allah.
Allah ya kuɓutar da shi.
Allah ya kuɓutar da shi.
Allah ya tsirar da shi lahiya.
Allah ya tsirar da shi lafiya.
Kuma Allah ya mai da shi cikin iyalin shi lahiya.
Kuma Allah ya mai da shi cikin iyalin shi lafiya.
Sauran jama'a da suke da buƙatoci ga baki ɗaya.
Sauran jama'a da suke da buƙatoci ga baki ɗai.
Allah ya san buƙatun kowa.
Allah ya san buƙatun kowane.
Ba ma sani ba.
Ba ma sani ba.
Allah ya samu kowa tashi buƙata.
Allah ya samu kowa tashi buƙata.
To Allah ya biya mana dukkanin buƙatun
Allah ya biya mana dukkanin buƙatocin da waɗanda muke ciki yanzu da waɗanda Allah zai kawo mana gaba.
da waɗanda da muke ciki yanzu da waɗanda Allah zai kawo mana gaba. To Allah ya biya mana su da albarkar manzo Allah da shehu.
Duk Allah ya biya mana su. Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu yi Fatiha.
Karanta Fatiha.
Salatul Fatihi uku.
Da Salatul Fatih uku.
Da Salatul Qudsiyya guda.
Da Salatul Qudusiyya Ƙafa guda.
Ƙafa guda. Bismillahir rahmanir rahim.